Tun muna yara muka tashi muka je ana kiran wannan abin da suna hucewan zazzaɓi. Haka dai duka muka yi imani da shi, sai lokacin da likitoci suka yi wani bayani muka fahimci cewa ashe sunan shi ba hucewan zazzaɓi ba, sannan ma baya da alaƙa da zazzaɓi ko na kusa ko na nesa. Wannan bayani ne wanda likitoci suka yi shi a rubuce da kuma bayyane. Za ku gan shi a wannan bidiyo kayan cikakken bayanin yadda yake. Wannan cuta ana kiranta HPV, wato Human Papilloma Virus. Virus ne wanda ake samun sa a gaban namiji ko kuma a gaban mace. Daga nan ake sourcing in shi karan kanshi wannan virus ɗin, wanda yawanci na daga cikin illolin da ake samu wurin tsotson gaba ko kuma wani abu makamancin haka.
To amma abin tambayan a nan shine, me yake sa kuma ƙananan yara a gansu da shi? Sannan a manyan ma akwai wanda bai taɓa alaƙa da asalin yadda cutar take samun asali ba, amma kuma ake samun su da shi? Amsa a cikin sauƙi shine cutar tana da saurin yaɗuwa, ta yadda ko ta hanyar cokali shi mai shi yana iya yaɗa shi, ko hanyar taɓa abu, idan mutum ya taɓa abu yana iya ka taɓa shi ma ya yaɗu. A haka sai ya zamanto ya kama mutum ya masa mummunan kamu, kuma shi karan kanshi ma na iya silan da zazzaɓi zai kama mutum ya buga shi kafin daga baya sai ya fito. Haka dai likitocin suka ce. Hanyoyin kariya daga wannan cutan, kamar yadda aka gani, akwai rigakafi da ake mishi. Sannan na biyu kuma kyakkyawan practice wurin alaƙa, sai a kiyaye abin da zai kai ga haka. In kuma akwai cutar, to a jinyanta kafin a ci gaba da abin da ake gani za a ci gaba da shi. Sannan a kiyaye abotan zama, ma'abota zama, wato daga su yawanci ake samu a fara yaɗa dama. Idan aka samu mutum na da shi, so a mai jinya, kuma a kiyaye abin da zai transmit wani. Sannan sai test inda ake yi na yau da gobe. Daga ƙarshe dai, kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.